Annabi ya ce, "To Fadima, daman gari ne gashi, idan Aliyu ya farka, Fadima ki ce ya kira na in zo in mayan miki da hannunki." Ta ce, "To ya ma'aikin Allah." Ai Annabi ya juya kenan. Ai Aliyu yana haka irin juya baccin nan ka daga nan barin ka koma nan. Ai kawai sai ga bai ga Fadima ba, yana haka ya ga gundulman hannu. Aliyu ya wawaki takobi, ya fito a guje ya ga Fadima. Ga Annabi ya juya, sai ga Fadima babu guntun hannu. "Fadima, garin ya?" Ta ce, "Ki haƙuri, kaji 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 kaji." Ya ce, "Haba Fadima, Annabi ni ma ai babana ne, da kin yi tashe da ai da yafi. To Annabi ya ce in kiran ka, in gaya ma kai kiransa ya zo ya mai da hannu." Annabi Ali ya ce, "Ya ma'aikin Allah." Ya kirawo Annabi. Annabi ya ce, "Ina gundulman hannun?" Ya ce, "Gashi." Annabi ya karɓa, ya ce, "Fadima, kawo hannunki." Ta miƙo gundulmin, Annabi ya kama ya tona, Annabi ya lakato yawunsa, Annabi ya goga, ya yanko ƙyallen mayafinsa, Annabi ya ɗaura, ya ce, "Fadima, kar a kwance sai kin yi bacci kin kwanta kin farka." Ai Annabi yana juyawa, wannan ƙyallen da Annabi ya ɗaura, ai kawai sai ya warware kansa da kansa, ya koma jikin mayafin Annabi ya ɗinke kansa da kansa. Annabi ya ce, "Fadima, ga mu ga hannun." Da ta yi haka, ta yi haka, sai ta ga hannun tamkar ba a yanka shi ba. Shi yasa shi a yaƙin Badar aka je, a yaƙin Badar akwai Sa'adu, sabon Annabi ne, aka yanke hannunsa nan a yaƙin Badar. Ya taho a guje, hannunsa nan ya yanke, ba abin da ya saura sai fata ci ta riƙe, yana jale-jale. Sai ya sa haka haƙoransa kawai sai riƙe ɗan yatsa, ya riƙe hannun, yana yaƙi da takobi. Sai ga wannan hannun ma ne ai ya takura min, sai ya kwantar da hannun a ƙasa, ya sa ƙafa sai ya take ya tsinke, kawai sai ya tura shi a bayan wani dutse, yana yaƙi da hannu ɗaya. Sai na Abubakar ya ce, "Ya ma'aikin Allah, kalli Sa'adu, hannunsa guda ɗaya babu." Annabi ya ce, "Garin yaya?" "An sare." Ai Annabi da ya ce, "To ina guntun hannun?" Annabi da ya yi haka kawai sai ya hango guntun hannunsa a bayan dutse. Ai Annabi kawai sai ya miƙa hannunsa, sai ya ɗauko wannan guntun. Annabi yana rumfarsa ƙuraiha da aka yi mar. Annabi ya ce, "Sa'adu, Sa'adu." Kawai ya jiyo muryar Annabi yana filin yaƙi. Ai Annabi yana cewa, "Sa'adu, zo." Ai yana tohowa, Annabi sai ya dafa ƙirjinsa nan ya dakatar da shi. Annabi ya ɗauko gundulmin hannun, Annabi ya jona, ya lakato yawunsa ya goga. Annabi ya ce, "Girgiza shi." Ya girgiza shi. Annabi ya ce, "A ci gaba da ɗaukaka kalmar Allah." Aka ci gaba da yaƙi. Sai ga Okashit ibn Musin yana yaƙi, yana yaƙi, takobinsa sai ta kakkarye, ba komai a hannunsa sai kota. Ikrimata ɗan Aba Jahal kawai sai ya hango, ai wannan ba takobi ce a hannunsa ba, kota ce yake barazana. Ai kawai Ikrimata sai ya farwa Okasha. Ai Okasha da ya tabbatar Ikrimata ya fitin kawo shi, shi kuma babu takobi a hannunsa sai kota, wallahi sai ya nufi rumfar manzan Allah. Yana gudu, Ikrimata na binsa. Annabi yana haka sai ya hango Ikrimata ya biyo Okasha. Annabi ya ce, "Ikrimata, ya ka zo nan." Ai yana towa, Annabi ya hau kan taguwarsa, alfadararsa Duldula. Ai Annabi yana juyawa kawai sai ya ga wata bishiya, a nan take Allah ya dasa ta. Annabi ya ce, "Ke bishiya, kawo mana taimako." Ai bishiya zu tayo gaban Annabi, tana zuwa ta rangaza. Annabi ya kalli zangarniyarta ya kaɗa ta. Annabi ya ce, "Okasha, riƙe wannan." Ai yana jefa masa, tana zuwa hannun Okasha, fa hazzahu hazzan shadidan fi yadihi bi ada sayfan ɗawila. Ai nan da takobi zangarniya ce, amma sai ta juye sai ta zama takobi a hannunsa. Annabi ya ce, "A ci gaba da ɗaukar kalmar Allah." Ana yaƙin Badar, sai ga wato Qatadat aka daki nan ɗinsa, sai idansa wannan idansa kawai sai ya zazzago, ya faɗi ƙasa. Kawai ya ɗauko shi da tsinkaye da ƙasa da ƙura, kawai ya nufi rumfar manzan Allah. Yana gudu yana zuwa gaban Annabi ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi kaga idona, idan ya faɗo sai kurmin idan, babu idan." Annabi ya ce, "Ya za a yi?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, a dasa mun shi." Annabi ya ce, "Kawo." Annabi ya karɓa da ƙurar da ƙasar, Annabi ya manna mar a idansa. Yana mannawa, Annabi ya lakato yawunsa, Annabi ya goga a idansa. Annabi ya ce, "Ya Qatadat?"
Ya ce, ya ma'aikin Allah, idan da ka mayar mun ya fi ainihin ido na gani. Shi yasa mai sanu ya ce, wa a'ada aina Qatadatin najla'a min ba'd ma sa'at wa salat ma'a. Ya ce wa a'ada aina Qatadatin, ya ce annabi ya mayar da idan Qatadata a yaƙin Badar, min ba'd ma sa'at, bayan idan ya gangaro, wa salat ma'a, ya zubar da ruwa. Annabi ya ɗauki idan ya manna mar, ya mayan mas, sai zamana ma ya fi gani da idan da manzon Allah ya gyara masa. Shi yasa tun daga nan sai aka gano cewar ashe za a iya yin dashen gaba. To wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam ya yi abubuwa iri-iri, ya yi mu'jizozi alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa wata rana annabi alaihi salatu wassalam yana zaune, yana kwance, ya kwanta yana irin baccin nan na kailula, sai ga wata dattijuwa ta zo tana katsar gumin annabi a cikin wata ƴar ƙaramar kwalaba. Annabi kawai ya farka. Annabi ya ce, ke dattijuwa, me kike? Ta ce, ya ma'aikin Allah, ai ɗan guminka nake katsa. Annabi ya ce, me zaki da shi? Ta ce, ya ma'aikin Allah, wallahi turare nake siyarwa a kasuwa, amma in na kai turare na, turare na baya ba ana ciniki. Nake so in ɗan katsi guminka in je in ɗiga shi ko zai yi albarka. Annabi ya ce, to tsaya ki gani. Annabi sai ya sai katso mata gumin, sai ya ɗiga mata a cikin kwalabar. Annabi ya ce, ki je ki zuba a ciki. Tana zuwa, ƙaton daren da take haɗa turare sai ta zuba a ciki, ta kauraya, ta kauraya, ta juya, ta ɗebo kwalabanta, ta zuzzuba, ta zuzzuba. Wallahi tana zuwa kasuwa sai gashi ana rububin tura ke ban kwalaba 10, ban kwalaba 5, ban kwalaba. Nan da nan sai ga turarenta ya ƙare, ana biyo ta har gida ana neman turare, babu. To yanzu banda manzon Allah, wa za a katsi guminsa a je a ɗiga a turare har ma turaren a dinga rububi? Sai manzon Allah. Ai annabi yana zaune kawai sai ga wata mace ta zo, ya ma'aikin Allah, wallahi mijina warin ƙashi ne yake damunsa. An dai san warin ƙashi, in kana da warin ƙashi ko wanka da turare kake ba zai baka ba. Annabi ya ce, warin ƙashi? Eh. Annabi ya ce, to ya zaki? Ta ce, magani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, to yana da bargon da yake lulluɓa? Ta ce eh. Annabi ya ce, ta ɗauko min bargonsa. Ta ɗauko bargonsa, mayafinsa da yake rufa, ta kawo annabi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ninka bargon, ya ninka, ya ninka, ya ninka. Annabi sai ya ɗaga hannunsa nan, annabi sai ya sa a ƙasar hammatarsa ɗan gumin nan, annabi sai ya gogo shi. Annabi ya ce, to ki kai wa mijinki ya lulluɓa da wannan bargon. Yanzu waye zai gumi rana ta dakar kai masa haka? Ai in ka ji zum, ka ji wani gumi, kan wani jikin Allah. To amma shi manzan Allah, hajiya baraki ji, annabi alaihi salatu wassalam da ta bashi, da annabi ya bata, ya ce ki je ki ba wa mijinki ya lulluɓa da shi. Wallahi tana zuwa da bargon gidan, gidan sai da yi kwana 40 gidan yana ƙamshi. Kwana 40 gidan masu da aka dinga ce ma Baitul Arus, wai gidan angwaye, saboda ƙamshin jikin manzon Allah. Aiko yana lulluɓa da bargon ɗaya, a nan take warin ƙashinsa ya bar jikinsa. Saboda me? Gumin jikin manzon Allah ya taɓa jikinsa. Allah ka ba mu albarka annabi. Shi yasa wata rana, saboda magariba ta yi, kissa ɗaya, Allah ya ba mu albarka annabi. Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana annabi ya ce, kai sabai, duk wanda zai shiga gida ya kwanta bacci, ya ɗauki ƙwarya ko akushi ko tasa ya shigar ita ɗaki. In buƙata ta kama shi, bawali ko bayan gari, to ya jawo ta yayi. Shi ma annabi ya ɗauki ƙwarya da fefe, annabi ya shigar ita ɗaki. Dare yayi, buƙatar bawali ta kama annabi, annabi ya jawo wannan ƙwarya, annabi alaihi salatu wasalam ya bawali. Bayan annabi yayi, sai ya ɗauki fefe sai ya rufe, annabi ya cusa ƙasan gado. Akwai Barakatul Habashiya, Ummu Aimana, ta farka da asuba, annabi ya tafi masallaci, kawai sai ta ga ɗakin ta ya kauraye da ƙamshi. Ta ce, kai, di yadda aka yi annabi ya yi kaki ya tofa a jikin bango. Sai ta kunna makashi, ta duba nan, ta leƙa nan, ta duba nan, amma ba ta ga inda annabi ya tofar da kaki ba. Ta ce, kai, ko annabi ya kwanta a kan gadon nan ya yi gumi, guminsa ya zuba a kan bargonsa. Ta duba, ta ga ta gani ba. Ai kawai sai ta ji wannan ƙanshin yana bugo ta ta ƙasan ƙasan gadon tana.